Wannan dai shine babban bututun mai wanda yanzu haka jamhuriyar Nijar ke gab da kammalawa. Wannan dai bututun mai zai iya kasancewa wani wuri ne ko kuma a ce hanyar da Nijar ɗin za ta samu fetur ɗin da za ta dogara da kanta. Ba iya fetur ba, har da gas da sauran abubuwa. Jamhuriyar Nijar ɗin ka iya dogaro da kanta matuƙar ta gama kammala wannan aiki nata. Sai dai kuma a yanzu haka a dalilin wannan aiki da jamhuriyar Nijar ɗin ta fara, har Turawa ko kuma wato masu adawa da ita jamhuriyar Nijar ɗin sun fara ƙullatar ta akan wannan ayyuka na alkhairi da ta fara. A daidai gabar da suke ganin cewa jamhuriyar Nijar ɗin ta fara gina sola da lantarki da dai sauran abubuwa wanda za a iya cewa za ta ƙara wato kanta ƙarfi, ko kuma ba za ta sake neman wani abu ba daga maƙwabtakan ƙasa. Ya sama har an fara wato samun takun saƙa tsakaninta da wato abokiyar hamayyar ta ta ƙasar Faransa kenan. Yanzu haka dai ana ganin cewa batun korar ƙarar da aka yi tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙungiyar ECOWAS, ana ganin cewa tamkar wato ita ƙasar ta Faransa ce ta shirya wannan al'amari, wanda yanzu haka ana iya cewa an kori ƙarar da ita ce Faransa, wato Nijar ɗin ta shigar da Faransa ko kuma a ce ƙungiyar ECOWAS domin ƙalubalantar ta kan wannan takunkumi da ta kafa mata. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin irin makirci da kuma sharrin da Turawa suka zo da shi, musamman ma ba za su taɓa bari wata ƙasa wato ta zama wato abin nan ba abin da za ta dogara da kanta. In dai ba ku manta ba, a shekarun baya ana jin sharhi dama dangane da irin wannan al'amari da kuma lokacin da Turawan Faransa wato sojojin da suka fara ficewa. Wani wato masharhi kan al'amuran yau da kullum ya tabbatar da cewa Faransa ba za ta taɓa barin Nijar ta zauna lami lafiya ba. To hakan ko aka yi, domin yanzu haka wannan manyan ayyuka da Nijar ɗin ta ɗauko domin dogaro da kanta, Turawan na Faransa suna ɗaya daga cikin wanda suke ƙuƙƙulla mata makirci da kuma sharri da ganin cewa bata mallaki wannan abubuwa ba ko kuma bata samu 'yancin kan nata ba. Wannan yana ɗaya daga cikin kuma abin da ya sa su kuma wato jamhuriyar ta Nijar ɗin ta fara haɗin gwiwa tsakaninta da ƙasashe irin su Mali, Burkina Faso da Gini da kuma Togo, domin kuwa ana ganin cewa haɗin gwiwa da za ta samu da waɗannan ƙasashe yana iya taimaka mata. Sai dai kuma babban nasarar da jamhuriyar Nijar ɗin za ta yi a gaba shine ƙulla yarjejeniyar da ta yi da ƙasar Rasha. Ana ganin cewa matuƙar ƙasar Rasha ta shigo cikin al'amarin jamhuriyar Nijar ɗin, Faransa dole za ta ɗaga ma jamhuriyar ta Nijar ta sakan mata mara, domin kuwa ƙasar ta Faransa za ta iya cin tsoron Rasha. Amma matuƙar ba irin su Rasha ba ne da China a cikin al'amarin Nijar, za a iya cewa ƙasashen Mali, Burkina Faso, Chadi ba za su iya hana Faransa wato aiwatar da abubuwan da ta ga dama ba a jamhuriyar Nijar ɗin. Yanzu haka dai babban abin da ke ƙara ma jamhuriyar ta Nijar ɗin ƙwarin gwiwa shine 'yan ƙasar ta, musamman ma talakawa masu ba sojoji haɗin kai 100%. Wannan dai wani abin alfahari ne za a iya cewa an samu a wannan shekara ta 2023. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku kan yadda jamhuriyar Nijar ɗin za ta bi da kuma hanyoyin da za ta bi domin samun nasara akan ƙungiyar ECOWAS, duk da yake dai an kori waccan ƙara tata.